Ɗauke da juna biyu wasu kuma da yara, matan da 'yan ta'addan daji suka sace a ƙananan hukumomin Rafi da Shiroro da ke jihar Neja suka bayyana. Akwai zargi mai ƙarfi kan cewa yaran da matan ke ɗauke da su 'ya'yan waɗanda suka yi garkuwa da su ne tun a watan Fabrairun shekarar 2024, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. Rahoton jaridar ya nuna cewa huɗu daga cikin matan sun kasance daga cikin 25 da masu tayar da ƙayar bayan suka sace tare da yin garkuwa da su akan hanyar Pandogari zuwa Allawa a jihar ta Neja, yayin da suke dawowa daga kasuwa a watan Fabrairun na bara. Rahoton ya kuma ce 'yan bindigar na ƙoƙarin sauyawa matan maɓoya ne, inda guda daga cikinsu ta nemi izinin zagawa. Dalili kenan da ta samu damar yin kwarmatan da ya taimaka wajen ceto su tare da kame direban motar wanda ke hannun jami'an tsaro a halin yanzu. Wata majiya daga rundunar 'yan sandan ta bayyana cewa a halin da ake ciki, matan suna hedkwatar rundunar 'yan sanda ta jihar Neja, inda aka samu tarin alburusai a cikin jakar guda daga cikinsu. Tuni dai rundunar 'yan sandan ta jihar Neja ta bakin kakakinta SP Wasiu Abiodun ta tabbatar da faruwar lamarin tare da cewa waɗanda aka ceto suna kan karɓar kulawa a asibiti kafin sada su da iyalansu. DW Hausa, Salisu Ado Suleiman.
DW Hausa, Hausa, Hausa.